Asiri ne yau muke ɗauke da shi na wajazihum bima sabaru jannatan wa harira. Eh, ya Aliyu, ya Allahu, ya Wahabu, kai daga ji ka san jalabi ne na fitar hankali. Wannan jalabi ne na samun arziki yanzu yanzu, ko a kasuwanci, ko kana yin wata kasuwa kana ganin ba ka samun wata riba ta a zo a gani, ko kuma basussuka sun yi ma yawa, ko kuma kana harka ta ba da magani, ko kai malami ne, ko ma kai wane ne, ko a cikin gidanki, a cikin gidanka, a garinku, a ƙasarku, a yankinku, a gida, ko a ina ne, ko ma wane ne, ko sana'arka ta yawo ce, ko a zaune kake, ko a kamfani, ko a ƙarƙashin wani kake, ko kuma kai ne mai gidan kanka. To wannan asiri ne na yankan shakku na ɓangaren jalabi na samun kuɗi. Za ka dinga samun kuɗaɗe ta inda ka yi zato da ta inda ba ka yi zato ba. Za ka ga mutane da yawa ana kiranka daga gari gari, ƙasa ƙasa, guri guri. Duk harkar da kake za ka ga ka samu ɗaukaka, ka samu ci gaba, ka samu kwarjini, ka samu muhibba, za ka zama gagara gasa. Kuma sannan duk wanda zai ce zai yi hassada da kai, zai ja da kai, to sai ya ci ƙasa. Saboda wannan asiri ne wanda in dai ka yi shi, hatta maƙiya ma ba yadda za su yi da kai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya, mutanen Guinea, Faransa, Afirka da sauran faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamun ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallakar arziki, wanda za ka mallaki samun arziki, jalabi na samun arziki yanzu yanzu, sadidan ƙad'an, wanda ko kai ba wai fata nake ba, mutum ko ɓarawo ne ko sata kake yi, in ka aikata wannan asirin to sai ka daina ƙaramar sata. Kuma duk inda za ka je ka dawo sai an kama ka. Amma mu ba mun saki asirin ba ne saboda wani ya je ya ta'annati. Mun saki asiri ne saboda 'yan uwana maza da mata waɗanda kullum ƙoƙarin su gurin su nemi halalin su ne. Saboda haka muka saki wannan asiri. Za ka ga mutanenmu wani ya bar ƙasarsa ya tafi wata ƙasa, wani kuma yana ma wata ƙasar amma aikin ina, sai aikin ƙarshe wata a hana shi albashi, wani kuma a yi ta mai wasa da hankali. Duk dai ga yanan ana ta faɗi tashi gari gari, jiha jiha. To wannan asiri ne ana yin wannan wajazihum bima sabaru jannatan harira. Wannan dai rubutun da kaga an yi saboda lokaci, ana yin shi ƙafa 70,777 da turaren malakutu. Ana samun farin ɗan akuya ko baƙi sai a yanka a yi sadaka da shi ga mutum 40.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.